Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. So insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne za mu yi magana ne game da JavaScript strict equality operators. Okay, so muna da different operators, muna da irin comparison operator, muna da assignment operator, muna da strict equality operator. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan za ga a nan ga inda na fara example nan da wani inda na ce abin da, amma na san ba za ku gane ba, bari in dan yi bari in goge. Okay, so bari in goge mu gani. I'm sorry. So bari in goge in ce control S. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So bari ku gani yanzu, bari in zo in ce console dot log ku gani. So console.log, bari mu fara da comparison operator. So comparison operator shine yake zuwa da equals to guda biyu. For example, yanzu a nan zo in ce 5 equals to, bari mu gani, 5 equals to equals to 5. Okay, so yanzu bari ku gani, yanzu bari control S ku gani, za ku ga ya dawo mana da amsa is true. Okay, so kun san dalili? So saboda duka numbers muka bashi, amma yanzu da za mu canza daga numbers, zai duba ya ga cewa na operators din sun bambanta. So shi wannan yana duba bambanci ne. Okay, yanzu bari mu buɗe string ku gani. Yanzu bari zo in ce hello. Okay, so kun ga ainihin number ne, nan kuma gaban na saka string ne. So yanzu bari control S ku gani, za ku ga ya dawo mana da false. Okay, kuna gani ga ya dawo mana da false. So shi wannan shine yadda ake aiki da shi da dai sauransu. Okay, so bayan shi akwai kuma wannan. Okay, akwai kuma strict equality operator. So wannan wanda muka gama shine comparison operator. So akwai kuma strict equality operator wanda shi kuma yake zuwa da equals to equals to guda uku kamar haka. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari ku gani, yanzu bari zo daga nan wurin na ce equals to, bari ku gani yanzu, for example bari zo in ce 5. Okay, in zo in ce equals to equals to equals to, in sake saka 5. Yanzu bari yi control S ku gani. So za ku ga ya ce true. Okay, so shi ma dai kusan kama haka ne, za ku ga ya ce true. So amma shi ma yanzu da za mu canza shi zuwa string mu gani, da za mu canza shi zuwa string mu gani. Okay, bari mu gani, bari mu sa shi a string. For example, bari dan saka ko h ne dai. Okay, bari control, shi ma dai za ku ga ya koma false. Okay, so wannan dai shine. Okay guys, so domin akwai kuma idan kuma kana son daga number, idan akwai kuma wanda shi kuma wannan, bari dai ku gan shi, shi da exclamation mark ake aiki da shi. Yanzu bari mu saka ku gani. Okay, so shi yanzu wannan kun gani ba nan number ba ne muka sa. For example, mun sa number a farko 5, muka zo muka buɗe string hello, I'm sorry, muka saka h, I'm sorry, bari dan gyara shi zuwa hello dai. Okay, hello. Okay, I'm sorry, kai ya dai hello. Okay, so bari mu bar shi aka. Yanzu bari control S, kun ga shi ya ce mana true. So shi ko da shi kuma yanda yake, idan aka saka number da string a gaba, sakamakon su wancan za su ce maka false, so shi sai ce maka true. Okay, so sannan idan ka tashi kuma zan ka shi kuma yanda yake, in ka maida shi duka number ne zai baka false. Okay, yanzu bari mu maida shi duka number ku gani. So za ku ga ya koma false. Okay, so wannan shine dai, wannan su ne different operators da ake aiki da su a JavaScript. So I hope dai kun fahimci wannan bidiyo. Duka duka nan za mu ga ƙarshen wannan bidiyo. Dan kai ba wannan insha Allah mai baka ka taimaka ka tsaya ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta nan za ka sanar da kai da za mu ɗaura sabon bidiyo. Okay guys, I'm so na bar.